Yawwa, assalamu alaikum. Kamar mun shiga dashboard ɗinmu na KuCoin. Da farko dai duk exchange da muke amfani da su ba su baka dama ka yi P2P, ka siyar da dala ko ka siyar, ka siyo ko ka siyar ba, dole sai ka yi KYC. To sai mu tafi nan inda aka rubuta P2P. Akwai asalin gurin P2P ɗin, akwai gurin asalin da ake, amma nan shine zai fi mana sauƙi, sai mu taɓa shi. In muka taɓa haka, to ga kuma merchant ɗinmu wanda za mu je mu siya dala a hannunsu. Kowanne ga farashin sa a nan, tana 746 ne ma a KuCoin a yanzu haka. Kowanne ga shi nan ya kasa farashin sa. To a misali sai mu taɓa nan, ba siya za mu yi ba, kun ga ya nuna mana "verify now". Sai mu taɓa gurin "verify now". Muka taɓa, to ga abin da suke nema. In za mu yi withdrawing, limit ɗin abin da za mu iya cirewa shine Bitcoin guda 200. In kuma dala ne shine dala 500,000 kenan. To sai mu danna nan. In muka danna, za su tambaye ka ga abubuwan da suke nema, kaman national ID card da hotonsa da kuma verifying fuskan ka. To sai mu taɓa haka, gashi nan. A nan zaka sa full name in baka sa ba, a nan farko country, sai ID card ɗinka, nan kuma sai NIN number naka a ƙarshe. To in duk ka sa, zaka sa cikakken suna, country, sai ka ɗauki hoton national ID card ɗinka, nan kuma ka sa musu NIN number naka. In duk ka sa, sai ka ƙara taɓawa, za su baka dama inda zaka je kayi uploading ɗin wannan katin naka. To kamar haka yanzu, inda ace zaka ɗauki katin national ID card ɗinka haka, sai ka saita shi daidai, automatic ne zai ɗauka da kansa. In ka ɗauka, sai za su ce ka juya bayansa, shima bayan sai ka ɗauka ka saita. In dai ya saitu, yana saituwa da kansa zai ɗauka. A ƙarshe kuma za su ce to ka ɗauki hoton fuskan ka. Kana ɗauka shikenan, za su ma verifying automatic, za su ma, za ka ɗan jira su turo ma ta email su ma verifying. Kana zuwa gurin P2P ɗin nan, to za a baka dama ka shiga ka siyi duk abin da kake so ko kuma ka saida duk abin da kake so. A taƙaice dai wannan shine ake KYC na KuCoin.